أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau da taimakon Allah yammacin Lahadi 10 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 4 ga watan 12 miladiya ta 2022. A karatun littafin Ar-Rahiqul Maktum na Safiyur Rahman Mubarakfuri. Wato wannan littafin fa target ɗina so nake na ga kafin za mu tafi hutun azumi ko mun cinye shi. Kai ce wallahi. Eh, zaman za mu dawo bayan sallah kawai mu dawo fresh ba da sabon littafi ba. To Allah ya mana jagora. Muna da wata 4 a gaba. Bari mu zuba mu gani. Allah ya taimake mu. Malai ce al-bu'uth was-saraya ba'da ruju' min ghazwatil fath. Malai ce akwai wasu aike da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi zuwa ga wasu kabilu da kuma wasu tawagan mayaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turawa da shi baya ciki bayan dawowa daga yaƙin Fathu Makka. To shine ma da yake so ya gaya mana wayannan yan aiki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tuttura da kuma wayannan tawagar sojoji da manzo Allah ya tura da shi baya ciki. To shi ma da yake so ya gaya mana a wannan karatun. Wa ba'da ruju min hada safari at-tawil an-najih, malai ce bayan dawowa daga wannan tafiya mai tsawo rabautacciya wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, wanda mun ba da labarin Fathu Makka da inda Annabi ya wuce zuwa ga Hunain da yaƙi-yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin. Malai ce bayan dawowar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga wannan tafiyar wadda ciki kaga an samu rabota ƙwarai da gaske a tafiyar. Aqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil Madinati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a garin Madina yastaqbilu al-wufud. Annabi sallallahu alaihi wasallam na ta karɓan baki. A lokacin Allah madaukin sarki ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa akwai wata alama dan Annabi ya gani to aikinsa da aka turo shi yayi ya kuma ƙare, da haka yanzu daga nan zai koma ne zuwa ga Allah. Allah ya ce idza jaa nasrullahi wal fath. Idan kaga nasara daga Allah ta zo, sannan kaga budi daga Allah madaukin sarki ya zo, wa ra'aitan nas, ga alama kaga mutane yadkhuluna fi dinillahi afwajan, suna shiga addinin Allah madaukin sarki jama'a jama'a, tawaga tawaga, ƙungiya ƙungiya. Kabila su kutum za ta taso ta bar garin ta dungurungum, kwansu da kwarkwata su taso su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam su musulunta. Allah ya ce idan kaga haka ya faru, fasabbih bihamdi rabbik, kayi tasbihin Ubangijinka wajen yi masa godiya ga wannan ni'ima da ya baka dama na cin mata. Wastaghfirhu, sannan ka nemi gafarar Ubangijinka, innahu kana tawwaba. Allah madaukin sarki ya kasance mai yawan gafara ne ga zunuban bayinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka saukan masa wannan aya sai gane cewa to fa yanzu lokaci yayi na komawarsa zuwa ga Allah. Aikin da aka turo sai yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu an cimma wannan aikin. Shi yasa Allah ya saukan masa da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya ce a yau fa na cika muku addinin ku, sannan duk ni'imar da ya kamata in cika muku ita Allah ya ce na cika muku ita, kuma na yardan muku addinin musulunci zanto shine addini. Sai na Umar yana jin wannan ayar ya fashe da kuka, ya ce babu wani abin da za a ce ya cika face sai ya fara komawa da baya. Yace anya ku ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne zai rasu, dan an ce addinin ya riga ya cika, saƙon da aka turo sai sarki ne ya riga ya gama shi. Shine malai yake cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya yana ta karɓan baki, yana ta karɓan baki da suke zuwa suna musulunta. Wannan su zo, manzo Allah ya karɓe su musulunta su koma. Wa yabathul ummal, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma daga nan sai fara tura masu karɓo zakka da kuma karɓo jizya. Wanda suka musulunta to su akwai haƙƙin da Allah ya ɗaura musu na za su dinga ba da zakkar dukiyarsu. Wanda kuma suka isa musulunta to za su dinga ba da jizya na ƙin musuluntarsu. Shi yasa Allah ya ce al'ummal suna daga cikin masakin karɓo zakka. Sai Allah ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha, suna da ummal. Manzala daga ni dinga tura masu karɓo zakka da masu karɓo jizya, da ana ce musu al'ummal. Da haka suka dinga tafiya garuruwa daban-daban, garin musulmai, a ji a irga dukiyarka. Idan kuɗi ne zaka samu sahabi ya ɗauko jakar kuɗin gaba ɗaya, ya zo ya juyewa ɗan aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya irga ya irga ya irga, kuma baya rage ko kwandala ɗaki sai dai wanda ya manta ta. Sahabi zai irgi rabon Allah, ka san Allah a cikin dukiyar, ya kawo manzon Allah. Idan gona ce, kawai za ka kai shi bakin gonan ne ya auna abin da ka noma. Idan yadi ne dabbobi, kawai za ka kai shi inda suke shan ruwa, ya irga su gaba ɗaya, ya ɗauki haƙƙin Allah da haƙƙin talakawa a ciki. Ba maganan wai kai za ka zo ka cire ka kawo ka ce ga haƙƙin Allah ka raba talaka naira 100 100 ko 200 ko 1000 ba, ba haka ba ne. Kuɗin za ka kawo, statement na account ɗinka za ka kawo, inda a ce ana shari'ar musulunci, ka kawo ka bayar, gwamnatin musulunci ta duba ta ce to kuɗinka tiriliyan kaza ne, miliyan kaza ne, zakkarka kaza ne. Sai ka ɗauka sai ka bayar, sai ka ɗauki 39 ka, kaso ɗaya za a ɗauka a cikin 40. Wa yabuthu du'at, Annabi sallallahu alaihi wasallam daga nan kuma fara tura masu da'awa, a tura wannan ɓangare kaza ya je fara kira zuwa ga addinin Allah, a tura su wani ɓangare kaza. Da haka ana tura mutane strategic locations daban-daban da su kira mutane zuwa ga addinin Allah. Maliki cewa wa yakbitu man baqiya fihi istikbar. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan kuma ya samu wata dama ta dankwafar da dukkan wani wanda ya tsaya ya doge akan yin girman kai anid dukhuli fi dinillah, wajen kin shiga addinin musulunci. Dukkan mutumin da ya girman kai da nuna isa da jiji da kai ya ki shiga addinin musulunci, daga nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara dankwafar da shi. Saboda daular musulunci ta riga ta yi ƙarfin da yanzu ko dai ka shiga a ruwan sanyi, ko kuma ka shiga da ƙarfin tuwo, ko kuma ka dinga ba da jizya, tsakanin ku dole sai an yi ɗaya. Wal istislam lil amri al waqi' alladhi shahadatu al arab. Mali ce kuma da miƙa wuya ga al'amarin da yake tabbatacce wanda Larabawa irin sun gani. Da haka Larabawa da suka ga irin abin da suka gani a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, sai zanto dukkan wanda suka rage ba su musulunta ba, to su sun riga su sai yanzu maganan a tsaya ana musu rarrashi kuma lokacin shi ya riga ya wuce. Ana zuwa kawai za a muku wa'azi ne, an muku wa'azi a ce ku musulunta, idan kun ki musulunta a ce ku ba da jizya, kun ki ba da jizya to laukun ba sai an gaya muku ba, karatun canzawa zai yi, wani sabon falle za a buɗe. Wa haka suratun musaghira, malici ganan wata sura ya takaitacciya min zalik na mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura da kuma inda ya tura su. Almusaddiqun, malici wadda aka tura su bayar da abin da Allah ya ɗora musu na zakka. Malici qad arafna mimma taqaddama anna ruju'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila Madina. Malici hakika mun riga mun sani a baya cewa dawowar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zuwa garin Madina kana fi awakhir ayyami sanati thamina. Malici ya kasance a ƙarshen kwanakin shekara 8 bayan hijira ne. Wannan fa dukkan na lissafa cewa saura shekara 2 annabi bar duniya. Shekara 8 bayan hijira, shekara 8 ma ƙarshen ta har za a shiga shekara ta 9. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 9, a shekara ta 10 shi kuma ya rasu. Da haka wannan abin ya fara zuwa ƙarshe ƙarshen rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne. Fama huwa illa an istahalla hilalul Muharram min sanati tasi'atil hijriya. Malici kankace me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo garin Madina ƙarshen shekara 8, kankace me kawai watan al-Muharram na shekara ta 9 ya kama. Kaga yanzu kenan an shiga shekara ta jajiberin rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-musaddiqin ila al-qaba'il.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura masu karɓo sadaka na zakka zuwa ga kabilu daban-daban wanda suka musulunta. Wa hadhihi hiya qa'imatuhum. Malice ganin list ɗin su na mutanen da aka tura da wanda aka turawa. Ga mutumin da aka tura, ga kabilar da aka turawa. Mutum na farko shine Uyaina bin Husni bin Hisnin, an tura shi zuwa ga ila Bani Tamim. Uyaina an tura shi ne zuwa kabilar Bani Tamim. Yazid ibn Husayn shi kuma an tura shi zuwa ga Aslam, kabilan Aslam da kabilar Ghifar, Banu Aslam da Bani Ghifar. Sannan an tura Abbad bin Bishr al-Ashhali zuwa ga Sulaim da kuma Muzaina. Kabilu guda biyu aka tura shi je karɓo zakkarsu da kuma abin da Allah madaukakin sarki ya tsaga musu. Mutum na huɗu shine Rafi bin Makith, shi kuma an tura shi zuwa ga Juhaina, kabilar Banu Juhaina, nan manzo Allah ya tura shi. Mutum na biyar shine Amr ibn al-As, an tura shi zuwa ga Bani Fazara. Mutum na shida shine Dahak bin Sufyan, an tura shi zuwa ga Bani Kilab. Mutum na bakwai shine Bashir bin Sufyan, an tura shi zuwa ga Bani Ka'ab. Mutum na takwas shine Ibn Luttiya al-Azdi, shi kuma an tura shi zuwa ga Bani Zubiyan. Kar ka manta fa, a lokacin da mutanen suke tafiya, addinin Allah suke zuwa su tabbatar. In mutum ya tashi tafiya, shi kadai zai tafi, bai ma san a zukatan mutanen ba, wasu ma ba su gama musuluntar da yawa ba, amma da zuciya ɗaya zai tafi saboda aikin Allah, aikin manzo Allah na gaban rayuwarsa. Ko dar ba sa yi. Mutum na tara, Al-Muhajir bin Abi Umayya, an tura shi zuwa ga Sana'a. Wa kharaja alaihi al-Aswad al-Anasi wa huwa biha. Da shi Sana'a, da shi Al-Muhajir bin Abi Umayya ya tafi zuwa ga Sana'a, manzala sai ya tura al-Aswad al-Anasi a bayansa cewa ka bi shi, shi yana aikin, kai ma ka je ka taya shi aikin, kafin ya dawo ku haɗa dukiyar ku tattara, saboda garin na yara ne tafi gida, saboda garin na da girma, garin na da girma, da haka aikin zai ɗauke shi lokaci kan ya gama. Da haka ka je ka taya shi ku tattara dukiyar garin. Mutum na 10 shine Ziyad bin Labid, an tura shi zuwa Hadramaut. Mutum na 11 shine Adi ibn Hatim, mazala ya tura shi zuwa ga Ti'in wa Bani Asad. Mutum na 12 shine Malik ibn Nuwaira, mazala ya tura shi zuwa ga Bani Hanzala. Mutum na 13 shine Az-Zibirqan bin Badrin, mazala ya tura shi zuwa ga Bani Sa'ad ila qismin minhum. Ba duka Bani Sa'ad aka tura shi ba, an tura shi wani ɓangare ne nasu, aka ce gefe kaza zaka je ka karbo zakar su. Mutum na 14 shine Qais bin Asim, an tura shi zuwa ga Bani Sa'ad, shi ma ila qismin akhar minha, zuwa ga Bani Sa'ad wani ɓangaren ta da ya rage wadda Az-Zibirqan bin Badrin bai je ba. Da aka kaga an raba, ba an raba Bani Sa'ad zuwa ɓangare biyu, wani ɓangaren an tura Az-Zibirqan bin Badrin, ɗaya ɓangaren kuma an tura Qais bin Asim. Mutum na 15 shine Al-Ala bin Al-Hadrami, shi kuma an tura shi ne zuwa ga Ilal Bahrain. Sai kuma mutum na 16 shine Ali bin Abi Talib, an tura shi zuwa ga Najran li jam'i sadaqati wal jizyati kilayhima. Manzo Allah ya tura Sayyidina Ali bin Abi Talib zuwa ga Najran, kabila ɓangaren kabilar Banu Najran, ya tara musulman su su ba da zakka, arnan su kuma su ba da jizya. Kaga shikenan an tattaro gaba ɗaya haƙƙin Allah da haƙƙin musulmai. Walaysa haula'i al-ummal kulluhum ba'athu fil Muharram. Malice wayannan fa masu karɓo zakkan ba wai gaba ɗayansu an tura su a watan al-Muharram shekara 9 ba ne, bal ta'akhkhara ba'athu uddatan minhum ila itinaq al-islam min tilka al-qaba'il allati ba'athu ilaiha. Malice wasu sai an dan jinkirta, wasu ba tura su ba zuwa ga kabilar har sai da aka jira kabilar tukunna suka karɓa addinin musulunci. Da suka karɓa sannan sai aka tura dan aikin je karɓo zakkar su. Yanzu abin da malami lissafa maka nan ba yana gaya maka cewa gaba ɗaya tawagan mutum 16 nan an tura su ne dukkan sa wata al-Muharram ba, lala lala. Wasu su ne a Muharram, wasu a Safar, wasu Rabiul Awwal. Yawancin su da an tura su al-Muharram, amma wasu kabilun ma to al-Muharram din ma ba su ma musulunta ba. Da haka sai da aka jira tukunna suka musulunta, sannan aka tura musu dan aiki a bayan sun musulunta. Na'am, Malik ce ƙwarai, Kanat bidayat ba'th al-ummal bi hadha al-ihtimam al-baligh fi al-Muharram. Malici haƙiƙa farkon da ya tura masu karɓo zakkan nan da wannan manufar mai girma ta kasance ne a watan al-Muharram. Tabbas an fara turawan a watan al-Muharram, amma tura mutumin ƙarshe ba al-Muharram ba ne. Wasu sun fita a cikin al-Muharram, wasu a Safar, wasu Rabiul Awwal, haka ne an dai turawa ne. Wani kan ya dawo an tura wasu, wasu kan su dawo an tura wasu, haka abin yake tafiya. Saboda kaga aiki ne da yake ɗaukar lokaci. Idan ka je ka gari, duk attajiran garin za a tara maka su. Aka tara maka su, zaka ce to zaka bi su ɗaya ɗaya bayan ɗaya. Wani kafin a gama irga kuɗin sa ma sai an yi kwanaki hakan nan, saboda ba kuɗi ba ne a banki, ballantana ka kawo statement of account kawai a duba last nawa ne account balance ɗin shi, miliyan 10, wannan account ɗin fa miliyan 8, a haɗa miliyan 18, a raba gida 40, a ɗauki ɗaya. Ba haka ba ne. Kuɗi ne a jaka, za a kawo jaka a juye maka silalla, silallan gwal, a juye maka silalla na azurfa, ka dinga kirgawa, kwandaloli ne kuɗaɗen su. Ba su da kuɗaɗen na takarda irin namu ne zuba da tana kace akwai saurin irge fafat fafat fafat, waye ka farfar irgawa ake, kwandaloli ne. Wasu kuɗaɗen ma an binne su, sai an ji an nemi tukuna, shi ma mai kuɗin ya manta inda ya binne kuɗaɗen. Tukuna sai ya je ya yi ta nema a cikin gidan ko a cikin gonar, tukuna ya binciko inda randar kuɗin take, ya cincimo randar kuɗin, sana a ciro ta, a zo a juye a ƙirga, ya ce to sana'a ko ta randan ma a gona ta ta kudu maso gabas, a je a duba ita ma, a lalubo ta, a zo a ƙirga. Haka ake yi. Wani kuma dabbobin sun tafi kiwo, za su yi sati ba su dawo ba, sai an jira sun dawo, an haɗa kansu gaba ɗaya, an ƙirga a ga wanne za a ɗauka. Haka haka ake bi a cire zakar. To kaga mutanen da za a tura, mutum ya tafi kaga zai ɗan kwan biyu ai. To shi yasa ba a wata ɗaya duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura su ba. Kuma wannan tsarin da musulunci ya tsara, musulunci ya tsara tsarin zakka ne saboda a rage raɗaɗin talauci a cikin mutane. Ba a ce idan zan cire zakka sai na ba wa wanda shi ma baɗi zai cire ba, ba wanda ya faɗi wannan. Idan aka tsara haka a musulunci, zafin talaucin ba zai bar cikin al'ummar ba. Abin da ake so shine ka ba wa mutane dai abin da zai amfane su, ba ka ba su abin da ba zai musu amfani ba. Idan za ka cire zakan miliyan 1, to ka yi raba mutane 10, nawa nawa kenan? 100,000. Da ba a ce in ka ba mutum zakka sai ya cire zakka ba. A in ka ba mutum matsalolinsa, tunda talaka ne, miskini ne ko fakiri ne, matsalolinsa wadda suka ci suka fi ci mai tuwo a ƙwarya, ya kashe su. A haya zai biya, matar shi ta kusa haifuwa, a gini zai yi filasta, a shed banɗaki shi ne ya cika, kowa da irin matsalarsa. Da haka idan yanzu kaga aka raba miliyan 1 ga mutum 10, ai za su ɗan ji dama dama. Akwai wadda a rayuwarsa in ba zakka ba bai taɓa riƙe 100,000 ba. To sai aka ɗauki 100,000 yau aka bashi, sai ka samu wani daga nan ya ɗan samu jarin da zai ɗan fara ɗan hada-hadar kasuwanci. To musulunci ya tsara haka saboda wane ya cire, Baba Salihu ya cire, Malam Abakar ya cire, Malam Muhammad ya cire, Alhaji ya cire, duk ba sa ba mu fa, amma fa muna faɗa ne, mun sa ma ya cire. Duk kowa ya ci cire. Kaga idan suka cire suka kawo masallaci, kaga sai a ce to duk wanda muke karatun a rufe masallaci, iya mu za mu raba. Kaga shikenan sai kaga in an tashi a karatun ma sai an fi gane shi. Da yanzu misali yanzu wani mai kuɗi alaji ya cire zakka ya kawo masallaci, ya miƙo ta a buhu. Idan ya miƙo a buhu sai ya zo ya ajiye, ne ce Malam Bakar, riƙe wannan zakka ce, miliyan 30 ne a ciki, a raba. Sai ya ja ƙofa ya sa mana kwado, ya ja ƙofa ya sa mana kwado. Duk karatun da zan yi in ba a tsaya an raba kuɗin nan ba, ba wanda zai ƙara ganewa. Ah, iya mutane cikin masallaci aka ce ku gara ka shigo, ba ma kawo kuɗi yana shigowa. Eh ba to amma daga lokacin da aka raba, kowa ya dan nade a cikin rigarsa, zama kowa zai gyara, ka ji karatu da ba ka ganewa ma za ka fara ganewa. Eh, kafin kuma ka ji gida ka kasa bacci. Allah haka ne. Baka taɓa riƙe 250,000 ba, aka baka 500,000, yau ba za ka yi bacci mai kyau ba. Na'am? Oh, babu. To ka ni ma ba? Ni na ce ba za ka yi mai kyau ba ne. Malam Bakar ce bacci ne ma babu ma. Dan za ka ɗauko lissafin miliyan 2 ne ka ɗaura wa 500,000 ɗin nan.
Dan adam kenan ai. Eh fa. To shi yasa a nan manzo Allah ba wai a lokaci ɗaya tura su ba. Malai ce hadha yadullu ala madana jahid da'awa. Malai ce wanda yake nuna maka irin yadda a matakin cin nasarar da'awar musulunci ya kai al-islamiyya ba da sulhu Hudaybiya, bayan sulhu Hudaybiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da mutanen garin Makka. Shi yasa ake cewa abin nan inna fatahna laka fathan mubina. Da fatu diwa malamai suka ce shine sulhu Hudaybiya, dan a bayan sulhu Hudaybiya ne duk wayannan ababan suka biyo baya. Kaga kenan abin da a karan farko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hango ya yadda a zahiri sabai suna ganin kamar an karɓi kaskanci, ba kaskanci ba ne. Ƙarshen al'amarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ke dubawa, shi ya kawo duk wannan ci gaban. Na sha ba mu misali, tunanin namiji da tunanin mace daban ne. Tunanin mace sha yanzu magani yanzu ne, a nan suna da wannan ƙoƙarin. Kai kuma namiji Allah ya maka ganin gobe da jibi da gata. Idan yanzu yau ka samo 1000, ba za ka dawo gidan ba sai gobe da daddare. Tuwon dare ne ba a yi ba, dan ta matarka yanzu yanzu ta yarda ta yi dabara za a ci 1000 ne yanzu kowa ya ce ƙoshe kwanta. To amma me za a ci da safe? Me za a ci da rana? Kuma sai gobe da daddare za ka dawo. Kaga kai za ka ce mata in ka ce yanzu ce fa nan mu fa na dare ma ka ina cin 15, gashi 1000 na zo da shi. Za ta ce ba matsala, akwai dabaru irin namu na mata, in Allah ya da zan yi dabara 1000 za ta ishe mu, zan mana dan wake. Ba ce ni? Sai ta abin da kowa zai ci ya sha ruwa ya kwani na gyatsa, an ci mai da yaji ai. To da safe me za a ci? Kai kuma namiji sai tunaninka zai gaya maka cewa ita yanzu matsalar yanzu ke so a kawar. Shi yasa manzo Allah ya ce tuna kwakwalwar namiji biyan kwakwalwar mace ne. Kai zaka iya tunanin an jima da gobe, sai ka ce a'a, ki bar maganar dan waken nan. Abin da za a yi, a yi gari yanzu mana kowa ya sha tun da bacci za a yi. Da safe a yi kaza mana, ko biski ba a ci da safe ne? Kamawa take a yi, a daura alƙali. Da rana a yi kaza mana, in ta kama sai ka ci ai fate-fate, in ta kama ka ce duk abin da zai yi kawai a yi a rayu ne, a ci a rayu kar a mutu ne zuwa kada da daddare. Kaga bambancin tunanin namiji da tunanin mace. To hakan na Annabi sallallahu alaihi wasallam a Hudaybiya, Annabi ya kai yayi projecting din gaba sosai ne. Su kuma sahabbai sai na Umar sun ga abin kaman ababen da manzo Allah ya karɓa a lokacin kaman kaskanci ne. Kaga irin alkhairin da su Hudaybiya ya kawo. Allah ya sa muna ganewa. Shi yasa kullum musulunci kisa idan zaka yi abu kai istikara, saboda kai yanzu dan adam tunaninka na sha yanzu magani yanzu ne. Allah madaukin sarki shi ya san gobe, ya san jibi, ya san gata. Wannan abin alkhairi ne, a ba alkhairi ba, Allah ne ya sani. Maliki shawa amma ba da Fathu Makka, a bayan Fathu Makka faqad dakhala nasu fi dinillahi afwaja. Mutane sun dinga shiga addinin musulunci ba kakkautawa, ta ko ina kawai zuwa ake. Dan saboda lokacin Allah madaukin sarki ya kawo ƙarshen kafirci, ja'al haqu wa zaqa al-batil nal batila kana zahuqan. Musulunci ya riga ya fantsama, mutane idan su ya riga ya buɗe, sun ga hasken musulunci, kuma duk wanda da yake baka tsoro yanzu ya zo ya daina baka tsoro. Haka mawaki ya ce duk abin da ya baka tsoro wata nashi za ya baka tausayi. Shugabannin ƙasa nawa aka binne, aka kulle. Kwanan nan ma an daure shugaban wata ƙasa. Da haka da zaka na ganin suna tafiya bodyguard, sojoji, wane ana ta gadi, sai ga yanzu gashi an kama shi an sa masa ankwa, za a je a ɗauki, sai ga ya baka tausayi ko. Asaraya mare ce ga list lissafin wasu tawagar mayaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura, wanda shi baya cikin amma wa'annan tawagar mayaƙan. Wa kama ba'atha almusaddiquna ila qaba'il, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga tura masu karbo sadaka na zakka daga kabilu daban-daban daban. Massat hajati ila ba'ath iddatin min as-saraya ma'a sadati al-amni ala ammati manatiq al-jazira. Malai ce buƙata ta kama dolen dole ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya dinga tura wasu tawagan mayaka da shi din baya ciki. A yanzu ya kamata Annabi kuma ya zauna ya huta, yi ya iya aiki, da haka akwai buƙatar yanzu ya huta. Manzala sai yake tura sojoji daban-daban tare da shugabannin zaman lafiya, shine ake cewa siyadatul amn. Ba yaƙi yake so a dinga yi ba, an fi so idan aka je a muku wa'azi, a muku abin a tire, ku gan shi ku miƙa wuya.
Mazala ya dinga tura wayannan mayaƙan da kuma wadda suke da ƙwarewa akan harkar diplomasiya, a zauna da ku a muku bayanai. In kun ji wa'azi na Allah da Annabi fa biha wa ni'mat. Idan kun ki ganewa, to akwai wasu irin ku daidai da ku a baya. Ko mun gane karatun? Yawwa, shi sa misali Usaimin yake cewa idan mutum yana yin laifi kullum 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 kullum, ana zaluntar mutum ana yafe masa, ya ce in ya matsa ya ce a daina yafe masa. Ka gane? Yau yayi sata an yafe masa, gobe an yafe masa, me kuke nuna masa? Jibi ma yayi ne idan za ku yafe mara. Amma in yayi aka yafe mar ɗaya, aka masa wa'azi sai ya sake ce to ya ne wai wallahi tsautsayi ne kaza kaza kaza. To wallahi alazim kar ka sake, idan ka sake wallahi wallahi sai ka biya. Kai yafi yadda muka bi ma za mu fasa, duka biyu za mu hada ka biya. In ya sake sai ku ce to sai ya biya. In ya je ya wahala ya wahala da danginsa aka yi karo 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 ya biya, su da kansu za su na masa wa'azi, ko an hutar da ku da muku wa'azi da mushi wa'azi. Kan mutum ya kashe mutum da gangan ne ayi, danginsa su za su biya diya, aqilarsa dangin babansa su za su biya diya. Abin da ya gagara ne zai cika ta, da shi da su za a haɗu gaba ɗaya a biya wannan miliyan kusan 200. Gaba idan zai tafi zai tafiya, ba za su yadda ya zuba omo da ruwa a cikin wajen idol ba. Za su ci su za su dinga sai idol ma duk wata suna bashi gwangwani gwangwani. Ba ci tirar mutane ba. Amma ga mutum wai ya kaɗa omo, ya kaɗa omo, wai ya zuba mu a wajen man birki, ya zuba idol. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara wannan tsarin. Wa haka lawhati tilka saraya, malice ga nan picture, lauha shine allo, da ga nan wani dan takaitaccen picture na wayannan tawaga da manzo Allah ya tura. Na fari shine Sariyatu Uyaynah bin Hisn al-Fazari. Akwai sariyar da manzo Allah ya tura ta Uyayna ibn Hisn al-Fazari fil Muharram. Manzo Allah ya tura shi ne wata al-Muharram shekara 9 bayan hijira ila Bani Tamim. Manzo Allah ya tura shi ne zuwa kabilar Banu Tamim fi 50 farisan. Manzo Allah ya tura shi cikin tawagar zaratan mayaka mutum 50. Lam yakun fihim muhajirin wala ansariyun. A cikin wannan tawagar babu dan Makka babu dan Madina, gaba ɗayan su wadda suka zo a cikin sassan ba ƴan Makka ba ƴan Madina ba, a ciki aka yi selection aka tura su. Ai ƴan Makka sun yaƙi iya yaƙi shekara 10 suna abu ɗaya, ƴan Madina su ma sun yi ba. To ai yanzu ya kamata kuma su huta, wasu ma su ɗana. An zo lokacin idan za a tafi yaƙi, in aka zo masallaci aka shelanta yaƙi, zaka samu garin selection har su ake aiko kuwa. Idan aka zo aka yi diwan, aka yi list na wanda za su tafi yaƙi, idan ba sa sunanka ba a wajen sai ka fashe da kuka, sai an yi tara shi gara baka haƙuri. Wani lokaci shugaba sai ya ce to zo zo, an riga an cika ne, kai haƙuri. Idan yanzu muka ɗauke ka, wani ma zai ce sai an ɗauke shi, wani ma zai ce sai an ɗauke shi. A lokacin yaƙin idan an tafi, galibi kan aje garuruwan ma duk sun watse, sai ga mutum ya dawo da dukiyar miliyan 10. An gane? In ma kai shahada, in ma kuma a samu ganima. Lokacin an riga an lallausa duk kafiran ma, abu wanda suka rage shi ne irin su Faris, irin su Rum, wanda shi ne a lokacin mulkin Sayyidina Umar, shi ma ya je musu hands down. An gane? To sai zanto ba ma sa ba muhajire ba, ba ma sa ba ansare ba. Wa sababuha, malai sababin shine annabani Tamim, su kabila Banu Tamim kanu qad agharrul qaba'il, sun kasance sun yaudari kabilu. Wa mana'uhum an ada'il jizya, da suka yaudari wayannan kabilun sai suka ce ba ku musulunta ba kuna ba da jizya, kar ku bayar. Me yasa ba ku addinin su? Ba sa garin ku, ba sa ba ku kariya, ba sa ba ku wata kulawa, to me yasa kuna ba da jizya a madadin me? Sun manta ƙasar ba ta Allah ba ce? Inna ardi wasi'a fa iyaya fa'budun. Allah ce ƙasa ta ga tana da yalwa, ni kadai za ku bautawa. To ƙasar ta Allah ce, sun ce ba za su bauta Allah ba, a to yesu biya kuɗin zama. Wa kharaja Uyayna bin Hisn yasiru al-layl. Uyayna sai musu wani tsari da daddare, lokacin da duk galibin matafiya sukan kwanta su huta an gaji. Uyayna sai yake tafiyar dare, lokacin ba wanda zai gan shi balantana ya kai musu labari. Wa yakminu nahar, da rana sai tafiyar dare, ana bacci, kowa yana bacci kuma yana tafiya. Da rana kuma lokacin da ake tafiya ana zirga-zirga kan hanyoyi, shi kuma sai ya shiga cikin daji ya kwanta ya fara bacci. Kun gane target din?
Saboda inda aka nufa ɗin kan labari ya je musu cewa su wane suna zuwa. Lokan da ku da daddare duk kun kwanta kuna bacci, shi kuma da tawagar suna tafiya. Lokan da rana kuka tashi za ku fara tafiya, su kuma daga asubahi ta yi sai su samu waje su kwanta a cikin daji inda daga nesa mutum ba zai hango su ba. Maliki cewa hatta hajama alaihim fi sahara'i fa walla alqawm mudbirin. Maliki ce sai da ya je tarar da wayannan mutanen Banu Tamim din a wata farfajiyar sahara na garinsu. Kafin ka ce mai kawai afka musu afkawa ɗaya, mutanen suka juya da baya suka fara gudu. Duk lokacin da aka kawo maka yaƙi kuma sai ka juya ka fara gudu, alama ka sare ne. Wa akaza minhum 11 rajulan wa 21 imra'atan wa 30 sabiyan. A lokacin ya samu daman kama fursunonin yaƙi, an kama maza mutum 11, an kama mata mutum 21, an kama yara ƙanana mutum 30. Wasaqahum ila Madina, kan ka ce me yasa su a gaba, ya kora su zuwa garin Madina. Fa anzalu fi ɗari Ramla bint al-Haris, Ramlatu bint al-Haris. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to aje a sauke su a gidan Ramlatu bint al-Haris, ana aka musu masauki, aka ajiye su. Wa qadima fihim asharatan min ru'asaihim. Kafin ka ce me, kawai sai aka samu manya-manyan jagororinsu, su bulamomi da lawani da sarakuna da wazirai da waye, mutum 10 suka tawo garin Madina. Faja'u ila babin Nabi sallallahu alaihi wasallam fanadaw. Suka zo ƙofar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi nemi izini, suka yi kira cewa mu suwane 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 mun zo muna so mu gana da manzon Allah. Dama ƙofar gidan manzon Allah babu mai gadi. Yasa matar da manzon Allah ya ganta tana ta kuka, ɗanta ya mutu, an zo an binne shi, ɗanta ƙwaya ɗaya tilo a duniya ya mutu. Manzon Allah da ya ganta ya ce mata, bayar Allah ki haƙuri mana. Ta ce ilaika anni, ta ce ka ƙyale ni, fa innaka lam tusib bi musibati. Ta ce dan abin da ya same ni bai same ka ba, shi yasa kake cewa in ya haƙuri. Manzo Allah ya ƙyale ta tafiyarsa. Wasu mutane suka ce mata, ke kin san waye ko kika gaya maganan nan? Ba mu fatan dai kin gaya sa magana mara kyau dai ko? Ta ce a to ai bai sa abin da ya same ni ba, ya zo yana cewa in yi haƙuri, in yi haƙuri, ittaqillaha wasbiri, in kiyaye dokokin Allah, in yi haƙuri. Suka ce ta manzon Allah ne fa. Ta ce kai, al'amari ya girma, na taɓo wadda bata mai ya fi mutuwar ɗana kuma tashin hankali. Ta ce na zo ƙofar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu masu gadi a ƙofar gidan annabi. Na samu annabi sallallahu alaihi wasallam na ce ya manzon Allah kai haƙuri, ai ban san kai ba ne. Manzon Allah ya ce innamas sabru inda sadamatil ula. Manzon Allah ya ce ai ki sani haƙuri ai yana karan farko. Malamai sun wa wannan gaba fassara biyu. Wasu suka ce ai tun a can inda kika bata min din, a can wajen na yi haƙuri na yafe miki. Wasu suka ce a annabi na gaya mata cewa kukan da ta yi ta yi yaron ya ƙi dawowa ne, ai ba zai dawo in ya mutu ko, shi yasa ta haƙura dan ba zai dawo ba ne. Manzala ya ce kin rasa ladan haƙuri, da a lokacin da yaron ya rasu, a lokacin baki wayannan ife-ifen, baki je makabarta kin yi taraki, baki yi koke-koke ba, da kin samu ladan haƙuri. Da haka kin ɓata wa kanki ladan haƙuri da ya kamata ki a karan farko. Allah ya sa mun gane. Dukkan kuma fassara guda biyun a hadisin na ɗauka. To shine yake cewa faja'u ila babin nabi fanadaw ya Muhammad. Ya suka ce ya Muhammad, kaga ba kauye. Shi yasa Allah yake cewa la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Kada ku mai da kiran sunan annabi ya zanto kaman kiran sunan sashin ku ga sashi. Shi yasa wani ya taɓa wa annabi sallallahu alaihi irin wannan kiran, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya saka mishi daidai da abin da yi. Yace ya Muhammad, manzo Allah sai an sa masa daidai da irin kiransa. Ai ba kauye ne ai. Kaga ba kauye sai kama wani shi daidai da irin kauyancinsa. Eh, ya ce mutum ne yana son mutane kuma aikin shi ba zai kai nasu ba, kaka za a yi? Manzo Allah sai ce almaru ma man ahabba yawmal qiyama. Ai mutum yana tare da duk wanda yake saran tashin kiyama, da haka ko aikin ka bai kai nasu ba, kuna tare da shi a gidan aljanna. Shi manzon Allah yake so, amma kaji ya ƙara so kusa da manzon Allah su yi magana a kai murya ƙasa ƙasa, ina shi sai an cewa da garga ya fito. Eh mana. To shine Suke ce sa ikhruj ilaina, kace ka fito mana, kaji ba. Ya Muhammad, akhruj ilaina, ka fito mana, muna jiran ka. Fa kharaja Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fito. La ilaha illallah. Fa ta'allaqu bihi. Kawai kowansu ya zo ya riƙe irin ina irin mutane sun kasa su a cikin damuwa ɗin nan, wani da riƙe hannunka, wani da riƙe hannunka ta nan, wani zai da riƙe, irin ana so a rarrashe ka. Wajalu yukallimunahu, suna mashi, wannan yana magana, wani na magana. Ya mu ya Rasulullahi, ka tsaya ka duba wannan al'amarin. Wannan mata ta ƙwaya ɗaya ce a duniya, banda kuɗin wani aure, kuma an kamo ta. Yaran su kai na haifa, wallahi ya manzo Allah, idan ba a bani wa'annan ba zan rayu ban da aure. Wannan ce ya manzo Allah, an kama kanina, shi kai nake da shi a duniya. Wannan kowa damuwar sa yake sai faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji. Fa waqafa ma'ahum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya tare da su yana jin bayanan su. Thumma mada hatta sallar zuhur. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya da su har lokacin azhar yayi, ya tafi masallaci ya sallar azhar. Thumma jalasa fi sahnil masjid. Manzo Allah ya zauna a farfajiyan masallaci. Fa azharu ragbatahum fil mufakharati wal mubahat. To sai suka nuna kwaɗayin su na suna so kowa ya nuna wani abin da yake alfahari da shi da kuma isassa. Su da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wa qaddamu khatibahum Utarid bin Hajib fatakallama. Sai suka gabatar da wani wanda ya iya tsara magana a cikin su. Khatib ya iya magana. Sunan shi Utarid bin Hajib, ya tsaya ya zuba magana. Ka san magana ma baiwa ce ai. Akwai wanda idan yana maka magana kai ka san magana ta kai magana. Akwai wanda shi kuma maganar wallahi ba zai iya magana minti 2 ba ma wallahi. Akwai wanda za ka gan shi a rayuwarsa Allah ya shi shuru shuru baya son magana. Ba zai iya mayi da ba sai kan shi ya fara ciwo. Akwai da shi kuma zaka samu akwai ƙwarewa wajen ba da labari. A maganan ma kuma akwai wadda maganarsa zai yi maganar minti 20 ba ta da ma'ana komai. Wani sai maka maganar minti 1 wallahi ka fahimce shi. Akwai wanda a surutu in za a yi zaka samu ya fi kowa zaƙin baki, amma maganar tashi 0 point. Akwai ban Allah da muke meeting da shi, dattijo a garin nan. Idan muka je meeting zaka samu duk magana da za a yi wallahi ko daga kai baya yi. Kanshi a ƙasa sai daga yana taka. Tsoho ne ya kai shekara 80. Wallahi sai kowa ya sai a yi meeting awa 3 ana fafatawa. Ba zai ce komai ba, a yi azahar a dawo a zauna, a yi la'asar a dawo a zauna. In an gama sai a ce to waye yake da magana ƙarshe? Sai ya ce yana da magana. In ya tashi magana, maganar da kowa yana awa 3 nan gaba ɗaya rusa ta yake yi. Ali Usman, duk maganar da aka yi ce awa 3 ba ana ta wasa ƙwaƙwalwa. Wallahi sai gane a shi wasa ƙwaƙwalwa kawai aka yi. Magana ɗaya zai yi sai ce abin da kuka ce game da kaza kazan nan to da ba haka za a yi ba. Kaza za a yi, kaza za a yi, magana ta manya. Yasa aka ce abin da babbai hango yaro ko ya dutse lalaba ya hango ba. Kaza za a yi. Kawai sai ku ga to ai da tun da zai yi magana da an yawa minti 30 ma an tashi. To me yasa ba zai yi magana tun ɗazun ba? Ya wahalar da kashi, ya wahalar da mu. Ko ka gane karatun? Eh, baiwa ce. A wannan magana da kuke a nan kuma yake gane ina ya kamata shi kuma ya dosa. In ba ku yi magana ba ko ba zai gane ina za ku dosa ba ai. Eh, daga sai Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wa shawiruhum fil amr. Kai dinga shawara da sahabban ka shi al'amuran da za a yi. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah wa amruhum shura bainahum. Al'amarin sahabbai al'amarin shawara ne tsakankanin su. Daka idan ma in ma baka da abin faɗa to a maganan wani sai ga Allah ya baka wata fikira wadda magana kamar za ta fitar da mutane zuwa gacci. To shine a nan fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Sabit bin Qais bin Shammas. Annabi sai ya ce oh to Sabitu tashi, khatibul Islam, shi wannan shaki shi kuma mai kuduban musulunci. Fa ajabahum, ya tsaya ya zuba bayanai kafin ka ce meye wancan hands down. Maqaddamu sha'irahum Az-Zabarqan bin Badr, sai suka gabatar da mawaƙin su Zabarqan bin Badr, ya tsaya shi ma ya zuba waƙa, ya zuba waƙa. Fa anshada mufakhiran, yayi waƙa ta alfahari. Fa ajaba sha'ir al-Islam, kafin ka ce mai kawai mawaƙin musulunci Hassan ibn Thabit ya tashi alal bariha, ya tashi yayi magana, ya faɗi abubuwan da suka dace. Wasu suka ce alal mufaji'a shine bai ma san annabi zai tada shi ba, shi wace kuma sun shiryo. Annabi duba Hassanu tashi ba shi ansa.
Attake aka tada shi, attake kawai saboda albarkar musulunci, attake tashi ya tsara baitocin waƙoƙi da sun fi na wancan. Ba shi babu komai. Kamar yanzu kawai kana zaune nan a ce to kai uzuri ya kama ni, zo kawo kujerar nan Muhammadu ka cigaba da karatun da nake yi. Na'am? Na'am? Kaga mai wani ya zauna sai a ga a ashe ma akwai irin shi, kullum sai an jira ni. To ya zo kawo. Wala ma faraga al-khatiban wa shairan, malice lokacin da wannan masu magana masu huɗuba guda biyun da mawaƙan nan su biyu kowa ya gama, qala al-Aqra ibn Habis, al-Aqra ibn Habis sai yake cewa khatibahu akhtabu min khatibina. Mai magana mai kutuban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi mai kutuban mu ƙwarewa da hujjoji da ababan da ya kamata addinin musulunci a babin maganan wannan yafi namu. Wannan baja. Wa sha'iruhu ash'ar min sha'irina, mawaƙinsa kuma ya fi kaifin hujjoji a waƙe a babin namu. Wa aswatuhum a'la min aswatina, kai muryoyinsu ma ya fi muryan mu zama sama. Ai sai kana da faɗa ka daga murya sama ai. Ko idan ba ka da abin faɗa ka ai ƙasa ƙasa zaka na yi. Ba na fi sha baku labarin mai nama da ya zagi ɗansa ba. Ya tsaya yawa yaron shi faɗa, yawa yaron faɗa, yawa yaron faɗa. Yaron sai ya juya yana kenan mutum kawai. Sai ce ala dai ba zagi na kake ba ko ya juya ce amma dai ka san ba salatin annabi nake ba dai ko. Me yake kenan? Zagi yake yi. Ta kaga in dai har kana da ai kana da gaskiya ne zaka daga murya. Akwai abin da idan baka da gaskiya sai ka dinga falatis mau illa hamsa a ranar kiyama. Saboda kafirai babu gaskiya ba wani fada, Allah ya ce babu abin da zaka naji kawai sai gurnani. Amma su ƴan aljanna fa habba, su kuma fuskar su wujuhun yawma idhin nazira ila rabbiha nazira, fuskar su za ta yi haske, suna murna, muna kawa, an mana kwalliya, an mana gaye malam. Amin ya hayyu ya qayyum. Malaki cewa thumma aslamu, kafin ka ce me aka kada su da hujjoji kawai suka musulunta. Fa ajazahum rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya saka musu da alkhairi. Ai dama su ake su musulunta. Fa sana jazaohum, mazalla ya musu sakamako mafi kyau. Wa radda alaihim nisa'uhum wa abna'uhum, mazalla ya hada matansu, nisa'uhum wa abna'uhum, annabi ya hada matansu da yaransu ya ce ku je ku, ai ba su muke mu kama sa matsayin fursunoni ba, me za mu riƙe su, me za su mana mu riƙe su? Dama burinmu shine ku musulunta, tunda kun musulunta matan ku taba ullakum za su bi ku, yaran ku taba ullakum za su bi ku, matan ma za su musulunta, yaran ma za su musulunta. Allah ya ba da sa'a. Kaga da su da suka zo karɓan mata da yara suka yi riba, sun musulunta, ga sun kwashi dukiya gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sariyatu Qutbah bin Amir ila hayyin min Khatham. Malice akwai kuma tawaga da mazala ya tura ta Qutba ibn Amir zuwa ga wani yanki na Banna kabilan Khatham binahiyati Tabala. Malice yana ɓangaren da ake shi ɓangaren Tabala bil qurb min Turaba, min Turaba, yana kusa da wani da ake shi Turaba fi safar, a watan safar shekara 9 bayan hijira. Kharaja Qutbah bin fi 20 rajulan ala asharati ab'ira. Qutba ya fita zuwa ga inda mazala ya tura cikin tawagan mayaka mutum 20, an ba su raƙumai guda 10. Ya taqibunaha. Wannan kaga mutum 10 ne, mutum 20 raƙumi 10. Kowane mutum biyu raƙumi ɗaya. In na hau yanzu daga nan muke tafiya kaman zuwa Berishek, kana sama sai ka sauka, sai na hau, sai a tafi da ni zuwa kaman Damaturu, sai ka sauka, sai in hawa tafi zuwa Fatisku. Haka ake, wannan ya gaji, wannan ya hau, wannan ya gaji, wannan ya hau, wannan ya gaji, wannan ya hau. A lokacin kuma din nisan waje wallahi zaka samu da yake haka suka tashi ba su da motoci. Kai yanzu ba ɓaci tai ba, me zai kai kama Jimtula da kafa? Akwai? Ai sai in ta ɓaci. Ko? Amma wallahi alazim in ka da bulatani a daji kace masa kana neman ƙauye kaza, kar ya ce ma nan nan, kai tsammanin zaka yi karin zuwa ƙarshen kwalta, tsammaci wurin a kaman daga nan zuwa wala Allah Jimtilo. A to ai shi haka ya saba ai. Na taɓa zuwa wani ƙauye, sai ɗan garin namu sai ya ce a garin ma fa ba nisa fa, da ƙafa ma muna zuwa, ɗazu ma fa na dawo fa, bai wuce muna hira mu je mu dawo. Sai na ce ana hango garin daga nan? Sai ya ce a'a ba za ka hango shi daga nan ba, amma fa bayan wannan ɗan Dan bulli bullin ne, mun san bulli, wani abu kamar bishiyar goruba. Bayan nan ne fa garin fa. A mashin ma da muka tafiya minti sama da 30. A mashin mai taya biyu. Nace ni dai bana hango garin kan, bazan gane ba. A mashin sai lokacin ya fi minti 30. Naga ana tafiya, nace zagaye ake dai, a ba a zo ba. Nan din ne kake cewa wani nan nan? Ce ɗazu ma ya zo da kafa yi. Kuma komin dare ƙarfe 10 yanzu in yana da uzurin garin sai ya tafi a daren kuma ya je ya dawo kuma ya kwana a garin su da daddare. Ba mutuwa zan yi hanya ba. Fi sabilillahi a daji daga kai sai Allahnka a daji. Kai dan birni ai sai inda hali yayi. Eh to amma da yake haka suka tashi haka suka saba sai ba su majin tsoro. To shine malai yake cewa manzala sun dinga wannan canjin da abin nan raƙuman fashan da gara kafin ka ce mai kawai sai suka kai hari faqatattalu qitalan shadidan. Malai da su da mutanen garin aka gwabza yaƙi mai tsanani hatta kasural jurha fil fariqaini jami'an. Malai ce har sai da rauninnuka suka yawa a bangarori guda biyun duka. Wa qutila qutbata ma'a man qutila. Malai ce shi kanshi kwamandan yaƙin da manzo Allah ya tura yana daga cikin wanda aka kashe a wajen. Wasaqal muslimuna na'am, musulmai suka samu ganima na tumakai da awakai suka koro, wan nisa da mata, washa da awakai ilal Madina zuwa garin Madina. Sariyatu Dahak bin Sufyan al-Kilabi ila Bani Kilab. Malaka akwai kuma tawagar Dahak bin Sufyan al-Kilabi zuwa kabilar Banu Kilab fi Rabiul Awwal, a watan Rabiul Awwal shekara 9 bayan hijira. Ba'athat hadhihi sariya ila Bani Kilab. Malaka an tura wannan mayaƙan ne zuwa kabilar Banu Kilab li da'awati min al-Islam, dan a kira su zuwa ga addinin musulunci. Fa abau, suka ce ba za su musulunta fa wa qatatalu wa qatilu, suka ce ma yaki za su yi. Fa hazamahumul muslimun, da suka fito su yaki musulmai ko suka tarwatsa su. Wa qatalu minhum rajulan, an kashe mutum ɗaya a cikin su suma ba cikin su ba, cikin wayancan arna an kashe mutum guda. Na huɗu, sayyidata Alqamata bin Mujarris al-Mudliji ila sawahil Judda. Malaka akwai kuma tawagar Alqama, manzo Allah ya tura shi zuwa ga bakin kafar Judda. Wannan da kake cewa Jidda Jidda ne wanda airport yake fi shahr Rabiul Akhir. Malaka a watan Rabiul Akhir sanati shekara 9 bayan hijira fi 300 cikin sojoji mutum 300. Ba'athum ila rijalin min al-Habasha. Manzo Allah ya tura su ne su yaƙi wasu mutane ƙasar Ethiopia. Kanu qad ijtama'u bil qurbi min sawahil Judda. An samu labarin cewa suna taruwa ne a kusa da bakin gabar Jidda lil qiyam bi a'malil qasana didda ahli Makka. Sun tsaya ne domin aikin fashin ruwa wa mutanen garin Makka. Fa khada Alqamatil bahar, Alqama ya keta tekun hatta taha ila jazira, har sai da ya kai zuwa ga tsibirin da yake tsakiyar tekun ma garin neman su. Falamma sami masil muslimina ilaihim harabu, lokacin da suka cewa musulmai suna zuwa sayake su, kawai suka watsi. Kaga yau sai riga ya Fathu Makka ai, da garin Makka zama garin musulmai, ya manzo Allah zai baro suna kawo garin Makka hari, manzo Allah ya tura su ma a yake su. Na biyar, sariyatu Ali bin Abi Talib ila sanamin litai'in. Akwai tawagar da manzo Allah ya tura Ali bin Abi Talib zuwa kabilar Tai, yuqalu lahu al-fulus, shi gunkin ana ce mishi gunkin fulus. Li hadimahu, dan Ali bin Abi Talib zai rusa wannan gunkin fi shahr Rabiul Awwal, a watan Rabiul Awwal shekara 9. Ba ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi 50 wa 100, manzala ya tura Sayyidina Ali cikin mutum 150 na mayaka, ala mi'ata ba'irin, manzala ya tura su akan raƙumai 100 150, ala mi'ata ba'irin, akan raƙumai guda 100 wa 50 farasan, da kuma dokuna guda 50. Kuma hurayatun sauda, manzala sai bashi wata bakar tuta, waliwa'un abyad, manzala ya bashi kuma wata karamar tuta fara. Fashanul ghara ala mahallati Ali Hatim ma al-fajri, da haka Ali bin Abi suka kai hari ma mutanen da ake ce musu Ali Hatim, inda suke yankin Ali Hatim din, sai na Ali ya kai musu hari tare da fitowar asbahi. Asbahi na fitowa aka kai musu wannan harin. Fahadamuhu wa mala'u aydihim min as-sabi wan na'ami wash-sha'i. Kafin ka ce mai sai na Ali ya rusa wannan gunkin, ya samu ya cika hannunsa da bayi, bayin nan mutane, ga tumakai ga awakai. Wa fi sabi uktun Adi bin Hatim, a cikin tawagar bayi da aka kama akwai yarwar Adi bin Hatim. Wa haraba Adi ila Sham, Adi sai ya gudu zuwa ƙasar Syria. Wa wajada al-muslimuna fi khazanati al-fulsi thalathatu asyafin wa thalathatu adru'in. A cikin inda ake aji wannan gunkin, musulmai suka samu takubba Manya-manya masu tsada guda uku da kuma makari mai tsada guda uku. Wa fi tariqi qassamul ghanaim. A hanya sai suka ce to mu tsaya mu raba ganima mu. Aka tsaya aka raba ganima. Wa azalu safiya li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai an duba abin da yafi komai mai kyau, abin da yafi komai zama mai kyau, sai a ce wannan a mu ajiye manzon Allah, a wannan ajiye manzon Allah, kai ganan wata, a wannan ajiye manzon Allah, ganan wata akuya kana ganin ta uwa gaki, a to ajiye manzon Allah. Sabai haka suke son annabi, duk abin da yafi komai kyau sai a to ajiye manzon Allah. Ba irin mutanen mu na da ba fa, sai an samu mace gurguwa, kuturwa, makawa, sai a ce Allahu akbar, wani aina malamai ne bayin Allah. Allahu akbar, ai ta malamai ce. Wata miskiniya sai a ba akramakallahu. Wata giya hakan nan dai kowace aka nemo wata yar ka gane yayi kawai sai a ce a ta kuce ta malamai. To ku malamai kun ji irin naku. Allah ya sa mu abu ruwan mu a ciki. Eh fa to mu me namu a ciki. Wallahi sai an nemo wata bayar Allah ga ta nan fa ashi asa agbara ta zama wata kala hakan nan, sai a ce akramakallahu akwai wata ƴata na baka sadaka, to nagode nagode, sai a cika maka gida da miskinai, wannan gurguwa, wannan makahuwa, wannan gata nan hakan duk an cika ma gida da su. Sai kuma kai bawan Allah alaran ma ka karɓa in juwa. Habba ai malami ya kamata ya tace malam Allah ya duba wata mai kama da hurul aini, hurul aini Musa kaga laifin malamai, ya samu wata fara doguwa, eh fa to ka gani, eh sai sa ya karatu mai kyau, amma yana tunanin zai je gida zuciyar shi tana tsinkewa gaban shi yana faɗi, ya ganta tana bashi tsoro, sai yana zai iya yin karatu. To malaki cewa walam yaqsimu ali Hatim, bas raba wannan kabila wani ali Hatim da suka kaman ba, bas raba su ba. Walama jawu ila Madina istatafat ukti Addi ibn Hatim Rasulullah. Ana zuwa garin Madina, wannan yar uwar Addi ibn Hatim da aka kamo din sai ta nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tausaya mata. Ta ce ya manzo Allah ka ganni ka tausaya min. Tana mai cewa ya Rasulullah, ta ce ya ma'aikin Allah, ghabal wafid. Ta ce ya manzo Allah, me zuwa ya karɓe ni ko ya fanshe ni a matsayin fursunan yaƙi ya gudu. In an kama fursuna ba ana fansan su ba, to me zuwa ya fanshe ni ya manzo Allah ya gudu. Wan qata alwalad, ya manzo Allah kuma haihuwa ta kare min ban da 'ya'ya, duk yaran na haifa duk sun mun mutu babu kowa. Wa ana ajuzun kabira, ya manzo Allah dattijuwa ce tsohuwa ka gani nan, ma bi min hidima, me zan yi na hidima in an riƙe na matsayin baiwa, ba wanki zan iya ba, ba shara zan iya ba, ni ba sadaka zana yi da ni ba, tsohuwa ina tukunan me zan yi, ba abin da zan iya yi. Wanda aka bashi ni liability zan zama masa. Famunna alayya, ta ya manzo Allah kamar rangwame, manallahu alai, kai ma Allah ya rangwanta maka. Qala man wafiduki, manzo Allah ya ce ke wane ne dama wanda zai zo ya karɓe ki inda yana nan? Qalat Addi ibn Hatim, tace ya manzo Allah addini. Qala alladhi farra min Allah wa rasuli, manzo Allah ya ce wanda ya guje wa Allah da manzo. Thumma mada, Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai sai ya ƙyale ta tafiyarsa. Walamma kana al-ghadi qalat mithla dhalik, wa shiga ta ƙara cewa ya manzon Allah ka tausaya min, ba mai karɓa na ba da. Wa qala ha mithla ma qala amsin, manzo Allah abin da ya gaya ta ji ya ƙara gaya mata yau. Falamma kana ba'da al-ghadi, rana ta uku, qalat mithla dhalika, ta ƙara maimaita manzon Allah. Famanna alaiha, manzon Allah sai mata rangwame. Wa kana ila janbihi rajulun, a gefen manzon Allah akwai wani mutumi, tura annahu Ali, malamai suna ganin kamar Ali bin Abi Talib ne. Fa qala, sai ce mata salihi, ki tambaye shi alhimlan, ya baki laftura kumai lafce da kaya, a baki raƙumi a loda masa kaya da ƙyar zai tashi, har raƙumai biyu. Fasalau, ta ce ya manzo Allah to an rangwanta min tafi. Annabi ya ce na rangwanta miki tafi. Mashi ita kanwar addinin, kanwar addini tambayi manzo Allah ya rangwanta ta, annabi ya ce na rangwanta miki je ki. Sai na da sai ba da shawara ya ce manzo Allah mutum ne mai tausayi, mai jin kai, mai rangwame, ki roƙe shi idan zaki tafi kuma ya baki laftun raƙumai, ya baki raƙumai lafce da kaya a bayansu, ki ƙara ki tafi da shi ribar kafa. Ta ce ya manzon Allah a ɗan bani laftun raƙumai biyu da kaya mana kansu. Fasalau tana tambaya, fa'amara lahu bihi laha bihi fa'amara laha bihi. Manzo Allah sai ya ce ina storekeeper gani. Manzo Allah sai ya ce a tayar da raƙumai manya guda biyu aka tayar. Manzo Allah ya ce a loda musu kaya iyaka da ƙe za su tashi, aka loda. Manzo Allah ya ce kora ki tafi da su, an baki kyauta. Kai la ilaha illallah. Allahumma salli ala Muhammadin. Ai dole mai.